أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har kullum sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana, ya yafe mana kurakuranmu, ya warkar da mu, ya warkar da jikunanmu da zuciyanmu. Muna roƙon Allah biya mana dukkanin buƙatunmu na alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar nan tamu lafiya, ya zaunar da gidajenmu lafiya, ya sa mana albarka a cikin rayuwarmu. A kwanakin baya na yi bayani dangane da abin da ya shafi masu son ƙara ƙiba, domin kowa da yanayin yadda yake, sannan kowa da yanayin yadda yake so jikin shi ya kasance. Kamar maza ne, kowane namiji akwai irin macen da yake so. Wani yana son mai ƙiba wadda in za ta shigo cikin ɗaki sai an karkata. Wani kuma yana son mai tsawo wadda ita ma za ta shigo ɗaki sai ta sunkuya. Wani kuma yana son siririya wadda in tana tafiya kamar iska za ta ɗauke. Wani yana son fara, wani yana son baƙa, wani yana son wankan tarwaɗa. Kowanne kuma an ka tambaye tsakaninsa da Allah zai ce maka wallahi wannan ita ce kalar shi. Shi yasa duk halittar da Allah ya yi, wallahi akwai mai santa. Kar ki ruɗu kina baƙa ki ce sai kin zama fara. A'a, yadda kike baƙan nan haka wani zai ganki ya mutu akan ke ce wallahi in ba ke ba sai rijiya. Ku shaida ne akan haka. To shi yasa abubuwan suke ta tafiya. Na ba da maganin abin da zai sa mutum ya ɗan ƙara ƙiba, ba kuma wannan shaka fashin ba, a'a, mutum ya murmur. To sai wasu suka ce mu, malam, ana ta neman maganin rage ƙiba, kai kana ba da maganin ƙara ƙiba. Na ce to ai abu ne a kasuwa, kowa da yanayin yadda abin da ya karɓe shi shi yake yi. Kuma maganar rage ƙiba ita ma muna nan tafi. To yau ga ta mun zo. Ga duk wanda ƙiba ta yi ma yawa, masana likitoci sun ce kitse idan ya maka yawa a cikin jiki kuma baka exercise, sannan kana amfani da fruit da wasu ababe da ya kamata ƙiba ta kasance a jikinka, kama daga yawan shan madara da sauransu, kuma baka exercise gaba ɗaya, kullum mota ko AC da sauransu, to za ka yi wani irin ƙiba saboda kitse zai taru maka, shi za ga mutum yana yin tumbi. To ga mai so ya rage wannan ƙiba, ga wata hanya da mutum zai bi wani haɗi shi ma ya jaraba ya gani. Da farko za a samu dai garin habbatus sauda. Wannan habbatus sauda da kuke ji muna faɗa ba ƙaramin magani take a jikin ɗan adam ba, wallahi sai dai iya abin da mutum ya sani. Amma duk abin da mutum zai faɗa akan habbatus sauda sai dai ka faɗa ka bar wa Allah sauran. Garin habbatus sauda za ka samu babban cokali guda ɗaya, sai ka samu ƙwalli ɗaya na tafarnuwa. Kana iya yanka shi ya bushe, in kuma busasshen ce laba'as, sai a dake ta, sai a haɗa ta da wannan garin habbatus sauda. Bacin an sa, sai a samu ruwan zafi rabin kofi, sai a zuba a ciki. Bacin an zuba, sai a samu zuma, a samu zuma kamar cokali ɗaya, sai a zuba. Sai mutum ya juya shi da safe kafin mutum ya ci komai, kafin mutum ya karya, sai ya sha wannan. Haka da daddare ya rage kamar minti 20 za ka kwanta bacci, duk ka gama komai, sai ka sha kuma rabin kofi. Za ka haɗa da safe kafin ka karya kai breakfast, sannan da daddare kafin ka kwanta da minti 20 shi ma sai ka haɗa rabin kofi, cokali ɗaya na habba, ƙwalli ɗaya na tafarnuwa da zuma. Kai wannan haɗin ana son aƙalla Ka ɗauki wata ɗaya da rabi, wata ɗaya da rabi, kwana 45 kenan. Kai wannan ka gani. Insha Allahu rabbi za ka kira, za ki kira ku yi mana bayani. Wannan haɗin da na gaya muku yana maganin cututtuka wajen guda biyar ban da rage ƙiba. Idan kana wannan haɗin, idan kana yawan jin zafi wajen fitsari, wajen fitar fitsari kana jin zafi, in kana wannan haɗin za ka daina insha Allahu. Haka rashin yin fitsarin, ga mace yana jin fitsari amma mara shi ta ɗaure ya kasa, idan kai wannan insha Allahu za ka samu nasara. Sanyi ne shi yasa aka ce muku tafarnuwa, saboda duk haɗin da za a yi za ka ji an ce tafarnuwa, ita kuma Allah ya sa ta tana maganin sanyi da yawa a jikin ɗan adam. Ga mai hawan jini, mutane masu hawan jini in suka yi wannan haɗin insha Allahu rabbi za a samu sauƙi. Sannan kasala da rashin ƙarfin jiki, in kana wannan haɗin insha Allahu rabbi shi ma za ka samu sauƙi cikin yarda Allah. Ciwon ciki mai tsanani, mutumin da yake yawan ciwon ciki mai tsanani, a samu wannan garin habba da tafarnuwa da zuma a sa a ruwa rabin kofi a sha, insha Allahu rabbi za a samu waraka. Allah shi ba mu lafiya, ya datar da mu, ya warkar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing ɗin wannan bidiyon ga duniya domin mutane su ƙaru. Kullum abin da yasa nake faɗin sharing, wallahi in ka tura baka san iya wanda za su yi amfani da shi ba, ba ni kaɗai ba, duk mun haɗu a cikin ladar. Allah Ubangiji ya datar da mu. Assalamu alaikum.